Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muka fara bayaninmu a baya dangane da yadda za mu koyi ilimin kwamfuta cikin harshen Hausa, yanzu ma za mu ci gaba kamar kullum. Za ku kasance tare da ni ɗan uwanku Injiniya Jamilu Abubakar a wannan kafa tamu mai albarka. To a yau dai za mu karanci ɗan wasu abubuwa, musamman abubuwan da muke amfani da su kamar ayyukan da mouse yake gudanarwa a kwamfuta, wanda mouse shine abin da ake nuni da shi a kwamfuta. Okay. Misali, yana da ayyuka kamar guda biyar waɗanda duk a wani aiki da wani motsi da aka yi a kwamfuta sai ka yi amfani da shi. Musamman kamar akwai pointing, wanda yake kamar nunawa kamar haka da yana yi. Sannan akwai wannan right click, wanda muke cewa kamar danna ɓangaren dama, shi ma kamar haka za ka ga mutum ya danna, option za su fito, in ce bayanai za su fito wanda aka zaɓa abin da kake so ka yi amfani da shi. Akwai left click, shi kuma left click kawai dannawa ne ka yi choosing ɗin abin da kake so. Akwai double click, shi kuma double click shine za ka danna haka ya highlighting ɗin abu. Akwai dragging, wanda kamar haka ne ka ɗauki wannan abun ka tafi da shi, ka ɗau abu gabaki ɗaya daga nan wajen ka kai shi wani waje. Duk dai za mu gani a gaba insha Allahu. Bayan wannan kuma shine za mu tafi za mu koya yadda za ka canja hoton kan kwamfutarka, wanda a nan ne za mu ga amfanin waƴancan ayyuka. Za mu koya wa 'yan uwa yanda za ka iya canja hoton kan kwamfutarka ka sa wanda kake so daga kwamfutarka cikin ikon Allah. Insha Allahu yanzu za mu tafi za mu ga ya ake yi gabaki ɗaya. Da farko za ka danna dama kenan, wanda shine ake ce masa da right click. In ka danna za ka duba daga ƙasa inda aka rubuta shine dai inda aka rubuta desktop a bayanan a afwan, za ka danna dama a tsakiyar kan kwamfutarka kamar yadda yake a nan bayanin kenan. Shine za ka duba inda aka rubuta properties ko personalize, tunda ya danganta da irin kwamfutarka. A wata kwamfuta za ka ga properties aka rubuta, wata kuma an rubuta personalize, wata gashi nan dai. Kaga a wannan an rubuta personalize. To gashi nan za ka danna inda aka rubuta personalize. Gashi nan za ka tunda hoton kan kwamfutar ka ka canja. To za ka gashi nan hotuna, za ka zaɓi wanda kake so ka canja.